Da Allah abin Sunusi Burham za a ɗauko littafin tauhidi ne a baka. Yana tafiya da ɗalibansa suka ce, malam, ya addinin musulunci yake da ƙarfi? Ice kai ka iya tambaya. Ice ku samo min kara mai gaba uku uku guda takwas. Aka samo masa shi, sai ce ku ɗaure su gaba ɗaya takwas ɗin. A ɗaura farko, tsakiya, ƙarshe aka ɗaure. Sai ce da Allah wa yake da ƙarfi a nan? Wani ce gani. Sai ce karya min kararen nan, ka haɗa da gwiwa, ka haɗa da ka. Ya haɗa da gwiwa, ya haɗa da ka, yayyai ya kasa karyawa. Shak Sunusi Burhami ce na san ba za ka iya ba, kai da kake tsuma ba shi. Shi ma ya gwada ya kasa, ya ce huɗu su riƙe nan, huɗu ku karya mun shi. Aka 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 kasa. Sai ya ce ku ajiye, suka ajiye. Ce haka musulunci ike da musulmi in kansu ya haɗu gam ba sa iya rauni. Kuna so ku ga amma lalacewa su, ku kwance karan. Suka kwance, ya ce ku karya mun su da ɗai ɗai da ɗai ɗai. Da an ɗauki ɗaya ƙala sai a karya. Ce in musulmi irin raba haka ake masa. Kisa to wajibi idan musulmi ce zai haɗa kai, musamman wannan ƙungiyar da na gani tana da rijistar ta, tana da komai. To abin da ya rage mata kawai 'yan cikinta su ba wa shugabanci matsayinsa, yi na yi, bari na bari, za a aiki kaza, kowa ya fito. To idan aka ce za a yi wannan, ƙungiya za ta ci gaba, kuma gwamnati za ta san da ita, kuma za ta shiga cikinta. Kuma na san akwai sakataren watsa labarai wanda za a biya ma gidan rediyo irin ƙasar da wannan ƙungiya, tun da an ya zama wa'i za ta gayyar zamanu wannan su ta gayyaru. To ai haka ne ko in zamani canja mutane kowa canja aiki, ko ba haka ba? To kaga tila dole za a irin wannan sanarwa, za a ce kaza, za a ce kaza, dandanan sai ga ta an zo ma ana koyi ma da ita wannan ƙungiyar. Saboda haka ni ina ganin wannan shine shawarar da zan bayar a fannin ƙungiya. Sannan kuma kamar jan hankali, wannan wata ne na Ramadan, wata ne mai albarka, wata ne da Allah yake budget ɗin 'yan aljanna. Ya ware 'yan aljanna a wannan watan, ba zai kuma warewa ba sai wata shekarar, sai dai wanne wani abun alhairi a ce yana da lada kaza, lada kaza. Amma dai kai tsaye Allah ce da mala'iku ku ƙirga min adadin maza da mata wanda suka yi wannan azumin, wanda suke baligai ne, su ƙirga tare da shi kirgarsa ta fita su sani shi Allahu. Saboda haka zai ce da su to a ware mutane kaza na ba su aljanna saboda alfarmar watan ba bincike, ba tone-tone, ba hisabi. Mala'iku su ya rabbi, wannan fa ana bin sa kaza, wana ma kaza, wana ma kaza, kuma ka ba shi aljanna. Ya ce ai na sani, ni zan biya a taskar la ilaha illallah. Su kuma na ba su aljanna saboda kaza da suka yi, kaza da suka yi. Musamman cewa shayarwa, tufatarwa, kalli dan uwanka makocinka bai da shi, ɗauko kwano 2, kwano 3 ne, kwano 5 ne, miƙa masa. Kuɗin cefa ne, ba shi. Kana ba shi in shinkafa ce kwano 5, Allah zai ce da mala'ika ƙirga adadinta, tare da Allah ya fi sanin ƙirga adadin kwano 5 ɗin. Ya kirge ta ɗaya bayan ɗaya. Allah subhanahu wataala sai ya ce a rubuta a je sai ran alkiyama, wannan ya ba da wannan abun ya mamanta shi, yana cikin bala'i da musiba a ranar alkiyama. Allah ce a ɗauko wannan abun da i bayar, sai ga an kama shi an zuba ma shi akan mizani. Da aikin ka 100 ne mai kyau, ladan kuma wato zunubi guda 100 ne, amma lada wajen 100 da guda ɗaya ne. Kaga wannan ɗayan yarin jaye, wannan akwai matsala a ciki. Sai a ɗauko su lada masu yawa sai a zuba ma turus. Ka manta, sai a ce ka san na me wanda da ka ciyar makocin nan naka bai da abin da zai ci, da ka bashi wannan shinkafa kwanansa 5 da shi da 'ya'yansa da matansa, in an ci kai ne, in an sha kai ne, Allah ya ce ba zai ƙyale ka haka ba. Kaga a nan cewa tana da amfani, tana da fa'ida. Kuma ga wata kissa da na san ma an santa dai, kissa ce ita ma fannin ciyarwa ce. Akwai wata mace tana da mijinta, tana da 'ya'yanta guda 4, biyu maza biyu mata. Aka ba ta ɗan gadon da ba mijin da ya mutu, kuma ta rasa wanda zai taimaka mata, kamar inda Allah ya ce kar a bar wannan kuɗin a hannunta, a samu wani mai tsoron Allah, ko a 'yan uwan uban, ko a 'yan uwan uwar, ko a makota, wanda yake tsoron Allah ya karɓi dukiyar, a ƙirga ta, ya rene ta har zakka ta ci, in ta isa zakka ta ninka, irin ka ba su ci, yana ba su sha, ina mun sutura, ya sa su a makaranta, irene su. Aka ƙyale ta, kuɗi suka zo suka ƙare. Gidan da take ciki ma makocin ta kai ma shawara, ba mu da abun da za mu ci, ice siyan mun da rabi, ta datsa rabi ta siyan masa, tare da ya san gidan marayu ne. Ƙarshen mu'amala ta kuma siyarwa har dai aka siyar. Ice ki siyar, ki siya dan fili in gyara miki. Ta ce to, ta siyar, izo ya siya fili, izagaye filin ba gini a tsakiya, haka suke kwanciya su rufe da ita da 'ya'yanta guda 4. In ta tashi za ta ci abinci, 'ya'yanta matan suka fara zama 'yan mata, sai tunaninta ibata yaran nan ina tura su je su bara samu abinci.
Kuma abincin nan idan sun samo shi, wata ran 'yan mata ne kasu je gun wani mai son rai ya tsiro musu da wata magana wacce bata kamata ba. Saboda haka sai ta tunanin da kanta ta tafi da irin wa'annan yara ta je ta nemi taimako gun musulmi. Ta samu wani musulmi ta ce dan Allah ka duba Allah, wallahi yaran da marayu ne, abin da aka ba mu ya kare kuma babu yanda zan yi, dan abin da za mu ci zaka taimaka ka ba mu. Sai ce ƙarya kike yi, wannan karatun yana Riyadu Salihin, kowa nan ina da ita, kowa nan ina da ita. Da ka duba haka to ai haka ne ko? Yawa, yana cikin ta, kowa ina da ita. Saboda haka ƙarshen mu'amala sai ce da ita ƙarya kike yi, ƙarya kike yi, ba zan taimaka miki ba. To shi taimako kullun kullun Allah ina son mai taimako a cikin bayinsa. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala me ya faru? Sai ta kai wannan matar ya kore ta, ya mata fata-fata, ta rasa ya za ta yi. Sai ta gangara sai ta da wani bayahude. Bayahude ne ma an ce ba nasare ne, yana addinin Almasihu, wato yana bin Annabi Isa kenan. Ta zai ta zama ta ce addinin ba ɗaya da kai ba, ka taimaka min dan Allah, yaran nan abin da za a ci da abin da za a sha babu, ka taimaka mana. Sai ce ai ba addinin ɗaya da ke ba, amma tun da kin ce Allah, ai na san Allah in na taimake ki ni ma zai taimake ni. Gashi ba musulmi ba ne. Yace zo zauna a nan. I shiga gida ce da matansa, kai ina abinci na? Aka ce na ɗaki. Ce da wannan mace ina ƴaƴan? Ta ce suna can, na kwantar da suna rufe su, na ce zan kawo musu abinci. Ice kai ku je a taso yaran nan. Suna bacci aka taro su aka kasu gidan wannan banasare, aka shiga da su tsakiya, ana shiga da su sai aka buɗe su. Ice duk a ba su wannan abinci nasa, aka ba suka ci. Ice kinga abincin safe, na rana, na dare, dan Allah nan da kika ce ni kuma sai na taimaka miki dan Allah. Ya zamo shi ke bata abinci sai da ta kwana 7 yana bata ci yana bata sha. Sai mafarki, mafarkin da ya sai mafarki an tashi alkiyama, wuta ta to babba tana kama ko ina. Can sai ga wutan nan ta yo kansa, sai aka ce tsaya kanka gudu. Kwalli nan sai ga wani gida ƙerarre a cikin aljanna, an tace shi an gyara shi. Aka ce kaga wannan wutar da ita Allah zai saka, amma ga akan wannan marayin da wannan matar gwauruwa da ka taimaka ka ci da su, Allah ce bai kamata ka yi ma abu shi ya ƙi maka ba. Wannan gidan aka musanya ma an baka aljanna. Kaga wannan aljanna Da aka gaya ma haka sai aka ce amma abin da za ka yi, ka riƙe matan nan hannu biyu, kar ka sake ta.
Ƙara lafiya.
Kaga wannan wutar ita ce rabanka, amma an canja an baka wannan gidan. Sai farka, yana farka sai ce to addinin nan gaskiya ne, ya kamata ma in koma addinin nan.
Ƙara lafiya.
Kaga a nan Allah ya mata goma shi aka canja ma kafircin i koma musulmi saboda mai taimako da yayi. To wannan ta sa sai ya ce mata kin ga ne mafarki, kin ji kin ji, za ki auren? Ta ce zan aure ka, amma ka san mu addinin mu ya hana mace ta auri kafiri, sai dai kafiri ai sai dai musulmi ya auri kafira. Ice ai musulunta. Ta ce shikenan sai aure ka. Ya aure ta, ta musuluntar da shi ya aure ta. Wancan musulmin da ya kore ta sai ya mafarki shi ma an tashi alkiyama. Wannan Jibrilu ne yake ga Annabi Muhammad. Amma inda na faɗa a wannan littafin ike kowa ya san littafin. Saboda haka wannan ta sa sai ya mafarki ga aljanna ƙerarriya an ƙera ta, ya ga ginin nan fitilu wal wal wal. Aka ce ai naka ne nan, ito ina munna. Sai aka ce tsaya, kaga wannan matar? Sai kalle ta da 'ya'yanta, ta zo ta ce ka duba Allah ka bata, Allah ina jin kan masu jin kai, ka ce ba za ka bata ba, ƙarya take yi. To juya baya, sai ga wuta fa ta kama gadan gadan ta to tana katantanwa. Sai aka ce kaga wannan aljanna da ta kace, wannan da ka kora kana ta abin da za ta ci, kuma Allah ina jin kan masu jin kai, kai kuma ka jin kanta. To Allah ce kai ma ba zai jin wannan wuta zai saka, ku saka shi. Da aka ce kuma aka jefa, dama akwai matarsa kusa da ika yi ƙara ita ki matarsa sai ta burgita, sai ta miƙe Sai ta miƙe tsaye.
Ƙara lafiya.
Duka na ka ice a wuta aka saka ni. Ta ce a wuta? Ice mafarki ne kin jiki. Ta ce to ai kai ma tun da kana da abin da za ka bayar. Sai ya wayi gari ya tunanin cewa to baya nemo matan nan. Ita fi sako da lungu itura, sai aka samo ɗanta a ƙofar gidan wannan banasaran yana cin abinci. Sai ce kai me kake a gidan kafiri? Ya ba kafiri ba ne, baba ta ya aure ta, ta musuluntar da shi ma, ai kafirci ya kauce. Sai ce a bai isa ba. Sai matar ta fito, sai ta ƙarshen mu'amala dai izo aka tara mutane aka ce to ai ya musulunta kuma.
Kuma ya aure ta, magana ta ƙare. Ice to malamai ya za a yi? Kunji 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 halin da na shiga. Sai aka ce kawai kai ta istighfari, in kai istighfari Allah ina karɓar tuban mai tuba kan ya mutu. In ya karɓi tuban ka shikenan, ko duk inda aka taka a duniya zunubin ka ne. Ka dagun Allah ka ce Allah na tuba ne kuskure, Allah a yafe mu, inna Allah gafurun. Shikenan izo itu bai Allah ya yafe masa kuwa. Ta inda i gane sai i mafarki an kera wani shago tafkeke, an cika shi da kayan alatu. Sai aka ce kai an fara baka wannan shagon. Sai ya ce to Allah ni da aka ban gida a mai da ni shago. Aka ce ci gaba dai da aikin alheri. Daga nan sai ya tara mutane ce to abin da za mu yi da ku, ina ba ku shawara mu haɗa wata ƙungiya ta ci da bayan Allah, mu taimaka kanmu da kanmu. In ba mu taimaka kanmu da kanmu za mu samu matsala. To wannan da ya gina sai ta kai kuma dai wallahu alamu, na san kuma dai Allah ya yafe masa. Yawa to abin da ake so kenan. Saboda haka wannan ƙungiya Allah ya mata albarka, Allah ya sada ta da alheri, duk wani abin ki Allah ka tsare mata, Allah ka haɗa kansu bar mu annabi alaihi salatu wassalam. Yayi ko Dan ai gyara ne.
Ya ƙara lafiya.
Kuma dama shi addini in bai tafi da irin wannan ba to ana ke samun baraka. To wajibi ne kowa ibe kansa da kansa amsa cewar wannan ƙungiya da na shige ta dan Allah zan ba da iya ƙoƙarina da ƙwaƙwalwata da irin fasahata da basirata da jikina da ajihuna, duk abu idan ya tashi ba za a banna a baya ba, ko yaya ni ma zan yi wannan abu. To idan aka samu ƙungiya ta samu wannan ƙusar jigajigan sun yadda za su, kuma duk wanne ya san yayi za a yi masa, to ƙungiya tana tabbata. Amma da an samu rauni, dan na ga ƙungiyoyi da dama wanda sun yi irin wannan ɗin, amma matsalar take faruwa, wancan yayi ba za a yi masa ba, wancan yayi za a yi masa. Kuma sannan kamar shi ciyaman da mataimakansa ba ɓangare ba ɓangare, kowa nasa ne. Duk wanda ya zo da shawara ta kamata a karɓa a karɓa, wacce ta kamata ba za a karɓe ta ba, ba gwalewa aka ba, a ta wancan ta fita ka ƙarfi akan ta za a tafi. To idan an yi wannan ƙungiya tana tafiya kuma ana samun dacewa. Kuma dama na san tana da asusu, tunda na ji ya ce akwai kwatoci, akwai buƙatar wuta, akwai makaranta, akwai yaran da tsaro ba sa makarantar suna buƙatar taimako. Ya za a yi? Ciyaman ne zai yi ko kwai da kace za ka yi, wancan zai, wannan zai, mu za mu haɗu mu ga unguwan nan wancan baya zuwa makaranta, kullum yana da kalinca, wancan yaron maraya ne ba shi da mai ba shi abinci, ya za mu yi? Wannan ƙungiyar ta taimako ce gaba ɗayan mu, ba sai yana cikin ƙungiyar ba, a'a taimakon zai iya sawa i janyo shi ya faɗa cikin wannan ƙungiyar. To saboda haka idan ƙungiya ta tashi za ta yi aiki, ko ina tattaɓawa take. Idan ta ce za ta yi wannan, to Allah da Allah zai karfafe ta, za ta samu ƙarfin gwiwa, kuma duk wanda ita so zai wani abu na alhairi a cikin wannan ƙungiya, da fatan Allah ka dafa mai wannan abu. Dan idan aka ce duk sati ko duk wata kowa da Allah ana buƙata ya ajiye 500 ko ya ajiye 1,000, to ni ina da damar da 10,000 zan iya ajiyewa. Dama haka ake buƙatar ƙungiya. Abinda wannan zai ajiye ba lalle wancan zai ba, amma dai na jam'i gaba ɗaya kowa misali 500 500 zai ajiye duk ƙarshen wata za a yi wannan. Domin na ji ina cewa ko da gwamnati in ba ƙungiya ba ta yi haka ne, in tana da ƙungiya ko in su kuka fara wani abu kuka je kuka ce gashi kun ɗauko akan kanku ya tsaya, to a nan gwamnati duk kasawarta za ta ga ta yi ƙoƙari ta yunƙura ta shiga ta taimaka muku akan wannan abu. Domin wannan abun ya faru a Madina, Madina wacce Annabi Muhammad ya yi hijira ita da cikinta, wannan ana kiranta Yasari ba ƙauye ce, amma ran da manzon Allah ya dira cikinta sai ta koma birni kawai gaba ɗaya. Saboda me? Ilimin ne ita taso cancak izo izauna cikinta, sai kowa i zama malam kawai. Tunda me to ga shugaban malamai ko? Eh, tunda annabi dago aka kowa zama malami. To annabi da ya zo ai kaga ba da dama ya ce da wane da wane a shiga unguwa kaza da Allah a biya musu karatun Qur'ani, da wane da wane ya fahimci katangarsu ta rushe, Abubakar, Uthman, Abdurrahman bin Aufin, Sa'adu ibn Abi Waqqas, ku ne masu kuɗi, waccan katangar mun shigo Madina mun ga ta lalace, ya za a gyara ta? Wancan gidan mun ga ya dare, ya za a gyara musu shi? I gangaro iga wata katon rami, yace ya kamata a ce wannan ramin an gyara shi, zuwan mu zama ya fara amfanar da su gaba ɗaya. Kan kwana 3 akai duk gidan da yake Madina sai da aka toshe shi da zuwan manzan Allah. Sai suka gano cewa ashe addini ma taimakon kai da kai yake, in ka taimako nan na taimako dandanan za mu tafi da abu. Kuma shi addinin musulunci yana da ƙarfi, ƙarfi ne da shi ga musulmi in ya haɗa kai, amma musulmi ya haka to ya fi kowa lalacewa.
Ba na manta wani malami ana ce masa Sunusi Burham. Idan ka je kasuwa nan.